Wata sabuwa, asirin wasu azzaluman 'yan sanda ya tonu, wanda suke tare hanya suke kama mashina a ba su 5,500, kamar yadda wani bawan Allah ya bayyana a cikin wani faifan bidiyo da za mu sa muku a halin yanzu. Abin da zai baka haushi shine wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga shi ɗan Najeriya ko da wani lokaci burin da yake Allah ya bashi wata dama. Maimakon in ya samu wannan dama ya yi amfani da ita ya taimaki 'yan uwansa 'yan Najeriya ko kuma wanda ma ba 'yan Najeriya ba. To amma za ka ga mutanenmu ba burinsu kenan ba. Kawai su samu wannan damar ne su dinga cutar da mutane. Ɗan sanda kowa ya sani, tun muna yara muka taso muna ji ana cewa ɗan sanda abokin kowa. Kuma ni a tunanin da nake, ko gani na yanzu wani zai zalunce ni, idan na ga 'yan sanda zan iya shigewa ofishinsu. In na je gurinsu ina ganin na riga na tsira, ba wani shegen da ya isa ya taɓa ni. Haka 'yan sanda suke. Kuma a shekarun baya mu kafin mu girma mun ji iyayenmu suna cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na gwamnati, kai mafi yawanci ko mota za su hau kyauta ake ɗaukar su, saboda ana ganin darajar su, ana ganin mutuncin su a shekarun baya. Amma a yanzu wannan lokacin an samu gurɓatattu da yawa sun shiga aikin ɗan sanda, sun lalata wannan aikin na ɗan sanda, wanda an san 'yan sanda dukkaninsu mutanen kirki ne. To amma wasu da ake samu 'yan iska wanda su dama ba wai gurin da suke ba su zo su yi aikin ɗan sandan yadda ya dace, a'a, gurin da suke kawai su ɓata ma 'yan sanda suna, sai ka ga sun zo sun tare hanya suna kama mutane akan wai a ba su 5,000, musamman wanda suke sana'a na acaɓa, su aka fi ma irin waɗannan abubuwan. Wanda kuma da dama irin su ɗin idan suka zo suka kama shi ɗin, idan suka kama ma'aikacin gwamnati irin su ko kuma wani babba a gwamnati, za ka ji an ce wa ya sa su, sai ka ga sun kama kame-kame, sun kama ba da haƙuri. Kuma idan ka je wajen DPO sai ka ji DPO ce shi ma bai sa su su zo su dinga karɓar cin hanci ba. Domin a dokar ƙasa kullum muna jin masana doka suna fitowa suna yi mana bayani a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, a gidajen jaridu cewar karɓar cin hanci laifi ne. To amma sai ga ɗan sanda ya zo ya tare ka akan hanya wai ka hau mashin sai ka ba shi 5,000. Yanzu wannan faifan bidiyon da za mu sa muku fa, ɗan sandan wai har barazana yake yi zai yi harbi akan wannan cin hancin da ba a bayar ba. Ka duba ga fa yadda Hausawa suke cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. To wannan shine. Kai da aka ce cin hancin nan laifi ne ma, to kuma shi harbi da bindigan kuma meye? Kaga laifinka zai zama biyu kenan, ga na cin hanci, ka ga na harbi da bindiga. Irin wannan san rai da dama irin wannan gurɓatattun 'yan sanda suke a ƙarshe sai ya kai su ya baro su. Ni na tabbatar wannan ɗan sandan da zai harbi, ya harbe wannan mutumin da yake ƙoƙarin ya taimaki 'yan acaɓa a wannan gurin, ni na tabbatar a ƙarshe ɗan sandan nan wallahi kama shi za a yi. Kuma DPO da yake ƙarƙashinsa shi ne zai sa a kama shi, kuma zai ce lalle bai aike shi irin wannan aikin ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a kudancin nan akwai wani bawan Allah wanda aka aiko shi ya zo ya karɓi wata jaka a tashar mota, wanda daga baya baccin ya karɓi wannan jaka, 'yan union ɗin gurin suka fahimci cewar wannan jaka ba su yarda da abin da ke ciki ba, inda suka riƙe wannan mutumin suka bincika sai suka ga akwai makamai a ciki. To ganin cewa lallai su ba gwamnati ne ba, sai suka kira 'yan sanda suna tunda suna da lambar wayar su, inda 'yan sandan nan suna zuwa suka riƙe wannan mutum, sai ce eh zai musu bayani. Wannan jaka shi ba nashi ba ne, an aiko shi ne, kuma bai san komai a cikinta ba. To amma tun da an buɗe an ga makamai, kaga babu yadda za a yi shi iya kare kansa, domin Hausawa sun ce na shiga ban ɗauka ba, ba ta fitar da ɓarawo. Tunda yanzu shi aka ga jaka a hannunsa, kaga yanzu shi ɗan ta'adda. To amma ya ce ya san wanda ya aiko shi kuma zai je ya gwada shi. Amma abin da ya ba mutane mamaki, 'yan sandan nan da aka turo, babban su daga cikinsu ya sa abin ɗaure hannu wanda ake kira onka, ya ɗaure hannunsa, ya ɗaure ƙafansa. Mutumin yana cewa ka tsaya zan maka bayani, amma ɗan sandan nan saboda tsabar rashin imani ya harba wannan mutumin. Haka kawai. Zargi ne ake fa, ba an tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne ba. Kuma a ƙa'idar ɗan sanda, ai duk laifin da ya kama ka da shi ba cewa aka yanke ma hukuncin kisa ta harbi da bindiga ba, cewa aka ya kama kai kai ka ofis sai a kyakkyawan bincike a ji shin in ma kai ɗan ta'adda ne, wa yake baka makami, wa kake kai mawa. Abin da ake buƙata kenan a ji, saboda in kun kai ko dubu masu wannan aikin ɗaya bayan ɗaya dukkan ku za a bi ku a kamo ku. Ɗan sandan take yanke ya harba wannan bawan Allah, sai da ya harbe shi kuma.
Bayan an je ofis ɗinsu, sai DPO ce a'a, shi ya ce ne kawai ya zo ya kama mai laifi, bai ba da izinin a harbi ba. Wanda a ƙarshe sai kuma reshe juye da mujiya, shi da ya je kamo mai laifi, a ƙarshe sai ya zama mai laifi, sai kuma a kama shi. To yanzu shi wannan mahaukacin ɗan sandan wanda ya tare mutane yana karɓar 5,000 5,000, sannan kuma ana ɗauka shi bidiyo, ya nuna cewar shi bai yadda ba zai harbi, wanda kuma su shugaban 'yan sanda na ƙasa ne aka ce ya ba da sanarwar cewar idan an ga 'yan sanda suna aiki, ba laifi ba ne a doka ka ɗauki hoton bidiyon su. To amma kuma shi yanzu za a ɗauki hoton bidiyon sa da yake ya san ba abin alkhairi yake aikata a gurin ba, ya nuna cewa zai harbi da bindiga. Kuma da dama kamar yadda kuke gani, 'yan sanda su da suke kira ko da wani lokaci kada ɗauki doka da hannu, su suke ɗaukar doka da hannu. Ni na tabbatar yanzu ka kaddara idan ya harbi a wannan gurin ya kashe wani, matasan da ke wannan gurin, ni na tabbatar ba za su bar shi ba. A ƙarshe su ma za su iya kama shi su kashe shi. Sai kuma ka ji an dawo ana kuka cewar matasa sun ɗauki doka da hannu. Kuma ba wani abu ne yake sa ake ɗaukar doka da hannu ba, tunda shi da ya ɗauki doka da hannu, mutane su ɗauki doka da hannu. Kamar yadda kai a matsayinka na jami'in tsaro, idan har baka girmama mutane ba, wallahi mutane ba za su girmama ka ba. Kai ka sani, ɗan da ka haifa kai ke gaba da shi duniya da lahira. Idan baka girmama shi, na rantsi da Allah ba zai girmama ka ba. Ka san da wannan. To barantana kai a matsayinka na jami'in tsaro wanda ka zo kai rantsuwa za ka kare dukiyan al'umma, za ka kare rayukan al'umma, sannan kuma ka tare su akan hanya kana karɓar cin hanci. Dan za a yi maka bidiyo kuma an maka magana, an nuna ma wannan abun ba daidai ba ne, kuma kai ka san ba daidai ba ne, kuma shine ka ce a'a, za ka yi harbi. Duk da wannan bidiyon, shi wanda ya saki wannan faifan bidiyon bai bayyana a ina ne wannan abun yake faruwa ba. To amma da dama dama irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, mafi yawanci jihohinmu na Najeriya inda aka hana acaɓa, mafi yawanci a nan irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Amma inda ba a hana acaɓa ba, mafi yawanci haka bata cika faruwa ba. Domin kun san kamar yanzu irin jihar Kano an hana acaɓa, jihar Kaduna an hana acaɓa, Maiduguri an hana acaɓa, Jos an hana acaɓa, da sauran jihohi da dama wanda duk an haramta acaɓa, da kudanci da arewaci. To mafi yawanci to 'yan sanda sai su dinga amfani da wannan dama da sun kama ka kana da mashin, sai su riƙe ka su ce lalle sai ka ba da 5,000, kuma su dinga maka barazana in baka ba da 5,000 ba za su kai ka kotu. Wanda kuma ko da baka ba su 5,000 ɗin ba, wallahi ba za su kai ka kotu ba. Za su ɗauki mashin ɗin naka ne wanda kake neman abinci su kai ofis ɗinsu su ajiye. Sannan idan kuma an fito a kafafen sada zumunta an yi magana cewar 'yan sandan nan a cikin su fa akwai gurɓatattu azzalumai, sai kuma kaga wasu sun zo suna faɗa, dan me yasa za a ce akwai azzalumai? To dan me yasa aka yi zaluncin? Ai duk wanda ya fito ya ce akwai azzalumi a cikin abu kaza, sai ka kira shi ka tambaye shi wane ne azzalumin, zai gwada maka shi. Ko kawai mutum zai fito ne kawai kafafen sada zumunta ya ce a cikin su wane akwai azzalumi a cikin su, kuma in an tambaye shi ya kasa kawo wannan azzalumin? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu a garinmu mun san akwai 'yan sanda na kirki, sannan kuma mun san akwai azzalumai. Su ma kamar yadda wannan bawan Allah kaga ya fito ya kokanta cewar an tsare hanya suna karɓar 5,000, mu ma na garinmu haka suke tsare hanya suna karɓar wannan kuɗin. Amma babu yadda muka iya da su, in sun tsare mu haka za mu ɗauka mu ba su, mu bar su da Allah. Tunda dai a matsayinka na musulmi, ni musulmi, ni na tabbatar ko daidai da ƙwayar zarra na zalunce ka, malaman addini sun fito sun yi bayani, ranar gobe alƙiyama sai mutum ya biya. To amma da dama mutanenmu na wannan zamanin, wallahi munafukai sun fi yawa. Domin da Sayyidina Umar na nan, akwai musulmai da dama wanda sai ya sare kansu. Na rantsi da Allah, saboda ya san munafukai ne. Saboda da abubuwan da suke faruwa a yanzu, mutanenmu da dama a baki ne kawai suke faɗan Allah da manzon Allah, amma a zuciyarsa ba su yarda da haka ba. Domin duk wanda da yarda da haka, ina ganin ba zai taɓa zuwa gidanka ya maka sata ba, ba zai taɓa tare ka akan hanya ya yi garkuwa da kai ba, sannan ko ba zai taɓa tare ka dan kana kan mashin ko wani abin hawa ko kuma baka yi laifin komai ba ya kama kai karɓi kuɗinka. Sannan saboda ya rena ma kansa hankali ya ce wai yana son ya mutu shi ma Allah ya sa shi a aljanna, kamar yadda zai sa malaman addini wanda ba su ci haramun ba, kuma kullum faɗan da suke shine kar a ci haramun, shi kuma da safe ya ci haramun, da rana ya ci haramun, da daddare ya ci haramun, gidansa da ya gina haramun, motarsa da yake haramun, duk abincinsa gaba ɗaya ya lalata shi da haramun. Kuma abin da zai baka haushi, su irin wa'annan azzaluman 'yan sandan, wallahi wani sai ga har yayi ritaya, wani ma gidan kansa ba zai mallaka ba, kuma ya zalunci dubban al'umma. Amma da dama duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ai ya ga yadda 'yan sanda wasu lokaci in sun yi ritaya, wasu za ga sun fito suna bara, wani ma ciwo ya kama shi na kuɗin da za a yi mishi magani bai da shi. To kaga tun da wuri kawai kai aiki.
Ɗan sanda, ɗan sanda, ɗan sanda abokin kowa. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan bidiyon, don Allah ku bi shi har ƙarshen shi. Sannan Allah ku yi mana sharing wannan bidiyon, muna son ya kai wurin manya-manya su ga abin da ke faruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan Allah da Annabi, ina so ku yaɗa mun wannan bidiyon. Na fito da safen nan. Na zo na kawo polish na moto a Bauchi Junction, sai na je Family House. Da ina dawowa sai na sama polisawa a gaban AYM Shafa. Ga masu mashina nan sun taru.
Suna karɓan kuɗi ne sake ku ko kuma?
To, wasu da suka zo hankalinsu ya ɗauke, ba su san me yake tafiya ba. Ni ma na ɗauko mai mashin muna towa da shi. Sai aka ce mana in muka je za su kama mu. Ok, in mun je za su kama mu, mun juya kenan. Sai ga wani mai mashin gaba ɗaya ana police, police, police kawai. Hankalin shi ya tashi. Da hankalin shi ya tashi, next thing juyawa da zai kawai sai ga mai wata gwangwaro ko ya zo da ke su. Mutane uku akan mashin ko sai suka yi mashin ko sai tarwatse. To, ganin abun, oke, yau ranar sallah na farko kun tara mashina, me kuke yi? Da na tambaya sai aka ce wai suna tara mashina ne, in suka kama ka sai ka ba da 5,000, sai ka ba da 5,500 kafin sai a sake ka. Sai na ce kuɗin me ne wannan, kuɗin zalunci ko me? Sai na ɗaga kyamara, sai na sa musu kyamara, sai na fara musu bidiyo. To, bidiyo da na yi shine ɗaya daga cikin su ya zo kukin bindiga ya yi harbi sama, aka yi ta rikici, lallai lallai sai sun kama ni. Da ƙyar 'yan mashin suka yi ta bura uba har sai da suka ɗauke ni suka wuce da ni. Yanzu na dawo na ɗau moto na ne, na ce dole zan yi bidiyon nan da sauri, ba zan bar shi ya yi sanyi ba, dole sai na sa hoton wannan la'anannen police da ya harbin nan, kuma su faɗa mana wannan kuɗin da suke karɓa a hannun 'yan mashin 5,500 na mene? Dan Allah dan Annabi jama'a a yaɗa mana, ga hoton shi nan. Ya kamata a ce wannan maganan commissioner of police ya kira su cikin gaggawa, saboda za mu yi ta haɗa wannan maganan, na rantse da Allah, har sai aka inda ya kamata ya kai. Zalunci, ga wahala, ga tsadar rayuwa da ake ciki, still kuma matsiyata su dinga tara mutane, gurɓatattu daga cikin polisa ku dinga tara mutane kuna karɓan kuɗi na mene? Yaushe yaushe wannan na IG na police ya fito ya ce kowane citizen yana da iko, yana da dama ya ma police bidiyo a yayin da yake aiki. In kun tabbatar da abin arziki kuke ko abin alkhairi, me zai sa har ku yi harbi, har kuna bi na da mari? Wallahi al'azim ba zan yadda da wannan abin da ya faru ba. Wallahi al'azim ce na kai karan wannan dan sanda da ya mare ni na.
Yan uwa, daga fatan kun ga wannan bidiyon na aza muku. Yi gadin gaskiya, wallahi ana samun gurɓatacce a cikin ma'aikata, a cikin kowace al'umma na samun gurɓatattu, amma wallahi a cikin al'umma, a cikin 'yan sanda akwai gurɓatattu, gurɓatattu, gurɓatattu waɗanda ke ɓata aikin ɗan sanda. Maganar gaskiya, ɗan sanda abokin kowa. Meye ma'anar ɗan sanda abokin kowa? Ɗan sanda ko da yaro ƙarami zai iya mu'amala da kowa, ɗan sanda zai iya mu'amala. Amma yau Najeriya ɗan sanda ya zan abin tsoro. In ka gane shi ko baka da laifi sai hankalinka ya tashi saboda shari. To wallahi wanga ba daidai bane. Ya kamata wallahi jami'an 'yan sanda, ya kamata ku yi bincike cikin ku. Wallahi akwai masu ɓata aikin ku. Da ɗan sanda, kakin ɗan sanda da daraja, amma wallahi yanzu kakin ɗan sanda wallahi bai da wani kima ga idanun mutane. Me ya hana mishi kima? An sa. Me ya hana kakin ɗan sanda daraja a cikin mutane? An sa cin hanci da rashawa shine ya hana kakin ɗan sanda daraja a cikin mutane yanzu. Wallahi magana gaskiya kenan. Don haka muna kira ga IG na ƙasa, ya kamata hukumar 'yan sanda ta yi garan bawul, ta yi bincike cikin 'yan sanda. Akwai masu ɓata aikin ɗan sanda, suna nan da dama, wallahi akwai su. To a anshi 5,000 gare ka na mina, hada 500 na mina, kuma ranar sallah, ranar farin ciki, a tusa bakin ciki na mina. Abin ba daidai bane, kuma hada yin halbi.
Wallahi wannan kurakuran ana samun su ga jami'an mu na 'yan sanda, wasu daga cikin su, ba duka ba, wasu daga cikin su. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan cin amana ne. Eh, shin ya zaka ginu da haram, jikinka ya ginu da haram, kuma ka ce kuma kana son neman rahama Ubangiji? Ƙarya kake, wallahi baka samun ta. Tunda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da ya ginu da haram, wallahi wuta ta dacewa da wannan jikin. Ku ci haram, ka sha haram, kuma ka ce wai kai addu'a Allah ya karɓa. Allah bai karɓa addu'arka. Bai yiwuwa wasu daga cikin ku suna burkuta aikin ɗan sanda kuma ana kallo. Wallahi babu abin da ya ci san makakin ɗan sanda daraja a Najeriya kamar an shi. In ni tsaya ba a shi abinka ba, wallahi dole ka gani da daraja, dole ka gani da daraja. Amma da na anshi abinka, wallahi girman ka ya hawa, girma na faɗi gare ka. Da na ka bani na karɓa duk, to mutunci ya zube. Don haka ya kamata manyan 'yan sanda ku sa idanu cikin aikin ku. Wallahi ana samun masu zubar muku mutunci. Ɗan sanda abokin kowa ne. Ɗan sanda an yadda ɗan sanda ya amala ko da ƙaramin yaro, ko da ƙaramin yaro ɗan sanda ya amala, shiga cikin mutane ya amala da kowa. Saboda me? Saboda samun information mai kyau. Amma yau ɗan sanda yau ya zama abin tsoro. Yau ɗan Najeriya in ka ga ɗan sanda ya zama abin tsoro gare ka, to ta yaya za ka samu mu'amala da shi haka ba shi wani information? Babu. Don haka wallahi yana da kyau 'yan sanda mu a gyara aiki, a gyara aiki. Wannan abin da kuke yi wallahi ba daidai ba ne. Sannan IG na ƙasa ai ya ba da dama, ya ce in an ga ɗan sanda na abun da ba daidai ba, a ɗauki a bidiyon ɗin shi, a yi bidiyon ɗin shi yana abin ba daidai ba. Shin misa kaka gudun a yi bidiyon ɗinka? Kai da kanka ka san in an yi bidiyon ɗinka, ka san abin ba abin ƙwarai ka aikata ba. Don duk mai aikata abin ƙwarai bai gudun a yi bidiyon ɗin shi. Duk mai aikata abin ƙwarai bisa hanya, wallahi bai gudu a yi bidiyo ɗin, a mai bidiyo. Don haka wallahi abin da kuke yi cikin abin da wasu 'yan sanda ke yi cikin 'yan sanda, wallahi kuskure ne. Kuma babu lokacin da kakin ɗan sanda zai samu daraja, zai samu mutunci, sai ya bar karɓar rashawa da cin hanci. Na rantse da Allah da ka bar yanzu gashi nan, abin da ba ku mamaki, sojoji ma suna yi, sojoji ma suna yi. To wallahi duk kakin da zai tsaga hanya ya karɓi cin hanci, ya tara hannu ka bashi, to wallahi ba ku ganin girman shi. Komi girman shi, komi uniform, komi rank ɗin shi, wallahi da ya tara hannu ka bashi, ba kuma ganin daraja ta. Don haka gwamnatin Najeriya, ki gyara ma 'yan sanda albashinsu, su daina takura ma talakawan Najeriya, saboda an ɗauke su ne saboda kare dukiyar Najeriya, dukiyar 'yan ƙasa da rayuwarsu da jininsu da al'amuransu su kare. To saboda me 'yan sanda su zama kuma su zama abin tsoro ga talakawan Najeriya? Saboda mi? To wallahi wannan kuskure ne, ya kamata a yi gyara, ya kamata a yi gyara. Bai wa ɗan sanda ya bai za abin tsoro ga ɗan ƙasa. Ɗan sanda ya za abin tsoro. In ka ga ɗan sanda gaban ka ya faɗi, ko baka da kayan laihi, ka ga ɗan sanda gaban ka faɗi, saboda ganin yanzu ita da ka, to sai ya kulla maka wani sharri, sai ya maka wani sharri wanda ya je sai ya tafi da mashin na gari ka, sai ya tafi da shi police station. Don girman Allah, gwamnati ya kamata ku gyara. Shugabannin 'yan sanda daga IG har kwamishina, ya kamata a yi gyara, a sa idanu ga aikin 'yan sanda. Wallahi akwai matsaloli, 'yan sanda suna ja muku zagi, wasu gurɓatattu daga cikin ku wallahi suna ja musu, suna ja ma 'yan sanda zagi. Wallahi ya kamata a gyara.
Jama'a, kun ga bidiyon da muka sa muku, kuma kun ji irin da zaluncin da gurɓatattun 'yan sanda suke yi, wanda suke tare hanya haka kawai suna karɓar kuɗin mutane. Kuma abin da zai baka mamaki shine irin wannan zalunci da ake samu wasu daga cikin jami'an tsaro suna yi, za ka ga hatta sojoji ana samun su da irin wannan zaluncin, wanda za ka ga su kuma mafi yawanci sun fi tare kan babbar hanya ne, inda suke tare manyan motoci irin direbobin Dangote, wanda za ka ga su ma wani lokaci ana karɓar 500-500 ko 1000, wanda kuma an sa samun irin akasi, wani ya zo bai ba da ba, ko kuma wani ya ba da kuɗin da bai kai yadda ake buƙata ba. Kaga wani lokaci jami'in tsaro ya ɗaga bindiga ya harbe shi.
Wanda kuma sai daga baya in ya riga ya kisan, sai reshe ya juye da mujiya. Domin inda a ce haka dokar take, kawai da kai laifi a harbe ka, ko kuma a'a da an ce ka ba da cin hanci ka ce ba za ka bayar ba a harbe ka, to shi kanshi wanda ya yi harbin da ma ba a haife shi ba, dan da tuni an kashe iyayensa. To ya kamata ko da wani lokaci idan ka samu dama, to wannan damar ba Allah ya baka ita ba ne domin ka dinga cutar al'umma, a'a, ya baka dama ne domin ka taimaki mutane. To amma mutanenmu da dama yanzu ba su san haka ba, kawai su suna ganin da sun samu dama to shikenan ƙofar zalunci ya riga ya buɗe. Allah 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 suke su ci gaba da zalunci. Yanzu wannan fa kana kallo a matsayin shi ne na jami'in tsaro ya samu wannan dama yake cutar mutane. To yanzu dan Allah da Annabi, da ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, me kake ganin zai yi? Tunda yanzu fa jami'in tsaro ne wanda ya san in yi harbin nan yanzu fa duk duniya ba wanda zai iya bashi kariya. Lalle sai an kama shi kuma sai an hukunta shi. Amma yake wannan, to yanzu kaga da ya samu shugaban ƙasa ko gwamna, kaga zai ce a buɗe mutane wuta ne a kashe su. Tunda ya ga cewar kaga in yana shugaban ƙasa ko gwamna, dokar ƙasa ta bashi dama a wannan lokaci ba za a iya hukunta shi ba sai ya sauka akan mulki. To kaga abin da zai iya faruwa kenan. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.